Kuma a Makka ne aka haife shi kamar da kowa ya sani, sallallahu alaihi wa alihi. Bayan haihuwarsa ya abin nan ya ba dan uwansa wannan gidan, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da gidansu ne nan aka haife shi kuma ya gaji gidan. So haka sai ya ba Aqilu ibn Abi Talib, kanan Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ya ba shi gida. Ko da ke su 'ya'yan Aqil din sun sayar da shi ga wani mutum da ake ce ma Yusufu dan uwan Hajjaj al-Thaqafi, wanda ya tursasa ya raba su da gidan. Ala ayi halin ne sun bar masa gida, sai hada da nasa gidan. A lokacin Harun Rashid, mahaifiyar Harun Rashid ana ce mata Khaizuran, ta raba gidan daga da gidan da babban gida na sarauta, ta maida shi masallaci ana sallah a ciki. Wannan shine wato ainihin takaitaccen tarihi. Imamu Sadiq alaihi salam, Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam, wanda yake wato ainihin ginshikin ilimin gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, ya ce Iblis la'anahullahu ya kasance yakan je har sama ta bakwai, kusa da sama ta bakwai, ya jiwo abin da alƙalami ke rubutawa da abin da ake, ya dawo in ya samo wannan guda ɗaya, in ya iya jiwo magana ɗaya sai ya zo ya ƙara tasa guda 10 ya cakuɗa ya kai ma bokaye. Su kuma suna hasashen sai su ce kaza, wani lokaci ya dace, wani lokaci ya ƙi dacewa, sai ya kai ma bokaye a abin da ɗinsa. To amma da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da aka haifi Isa alaihi salam, sai aka hana shi shiga sama guda uku. Wato in ya je sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ukun za su gagare shi shiga, baya iya shiga su, baya iya shiga su. Da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai zama na kenan wato ainihin guda bakwai din ma baki ɗaya ba zai iya zuwa su ba. Sai kuma taurari suka riƙa tartsatsi, suna watsar da wato ainihin haske na wuta. Qurayshawa kuma hankalinsu ya tashi sosai daren, a wannan daren ne suka ga wannan, suka ga tartsatsin taurari na tartsatsi. Sai suna cewa da yake su ba su da ilimi kuma suna bautan duwatsu ne da gumaka, ba su da ilimi na littafi, sai suka ce to wannan ko alkiyama ce da Kiristoci suke gaya mana da Yahudawa, don su ne ma'abuta ilimi a wannan lokacin, su suke da littafi saukake daga wajen Allah Ta'ala. Ko wannan lokacin ne Amr bin Umayya, wanda shi ne mafi ilimin su, wa qala Amr bin Umayya wa kana azjara ahlul jahiliya, a lokacin shi ya ɗara masu mutanen jahiliya sanin gane abubuwa. Sai ce ku duba da kyau, idan taurarin nan da muke duba mu gane lokacin sanyi, lokacin zafi, in za mu yi tafiya su muke bin sawunsu mu gane hanya, idan kowa da kowa ne suke jefa, to alkiyama ce wadda su masu ahlul littafi suke faɗa mana, Yahudu da Kiristoci. Idan kuma a'a, taurarin suna nan amma tartsatsi suke, ba cirowa suke su faɗo ba, to wani abu ne daban. Gari ya waye, gumaka duk sun sassa da kawukansu, ba wani gunkin da bai sunkuya ba yayi ruku'u a wannan safiya ta Juma'a wadda aka haifi manzo Allah da alfijirinta. Ba wani gunki face ya kifa kansa ƙasa. Warta jasa fi tilkal laila, kuma ba wani gunki face ya tashi daga mazaunin da yake, ya girgida, ya gusa daga inda yake zaune. Iwanu Kisra, bangon Kisra, wanda herkwatan suke Mada'in a ƙasar Iraki a wannan lokacin, wanda tana cikin Faris a wancan lokacin, akwai bangonsa har yanzu, kuma bangon yana nan, kuma tsaga tana nan. Documentary ana nuna, akan nuna har yau tsagar ba iya cike ta ba. Fada ce katuwa katafariya ta sarkin Kisra, sarkin ta ɗari. To har yanzu kuma tana nan yadda take. Kuma akwai tana da zanko ko tulluwa, wato gine-gine wanda ya bambanta shi da gidajen talakawa na ƙawa na ado, guda 14 suka faɗo ƙasa. Sannan akwai kogi da ake ce masawa ya kafe, wanda ba a taɓa ganin kafewansa ba. Shi kuma nan kwarin Samawa, gari ne shi Samawa tsakanin Kufa da Sham, shi kuma sai zama ya cika da ruwa. Wutar da Farisawa suke bauta ma a wani lokacin, suna kuma zuba mata itace da mai tsawon shekara 1000, ko na minti ɗaya ba taɓa mutuwa ba. Ranar aka waye gari ba ta ci, wuta ta mutu.
Mubizan shine hakimi ko mai lura da, kamar mai lura da wannan yanki ne. Shi ake ce ma Mubizan ko masani, masanin su, masanin Farisawa wanda ke lura su. To sai zama shi Mubizan a wannan dare shi ma sai zama yayi mafarki cewa ga wasu raƙuma nan sun zo, masu toma ake ce masa da Hausa, bore, wato raƙuma masu bore sun ƙi jawuwa yadda ake son su, amma suna jaye, kowane raƙumi yana gaba da igiya an liƙa ta jikin wani doki irin na Laraba yana ja. Raƙumi yana tafiya, doki na bayansa, ana jaye da shi. Ya yanki ya shiga kogin Dijila, ya tafi zuwa garuruwan Farisawa, ya shiga cikin garuruwan. Ɗamarar da shi sarki ke ɗaurawa, wannan ana ce ma taq, ɗamarar da sarki ya saka kaya zai sai ɗamara ya ɗaure kayayyakin nasa, ya tsinki, duk a cikin mafarki ya ga wannan. Sannan kuma wan kharaqat alaihi Dijila al'aura, wato ainihin Dijila wadda ba ta zuwa ko ina, ita kuma ta fashe ta keci. Wannan dare haske ko ina an gan shi tun daga Hijaz, ƙasar Makka kenan, sai da ya kai gabas. Wato sai zama a wannan daren gashi dare ne, amma mutanen da ke Hijaz suna iya kallon abin da ke gabacinsu, garuruwan da ke gabacinsu na nesa duk za su iya hangowa a wannan dare din. Kaga ya fi hasken farin wata kenan. Ba kuma wani gadon mulki a wannan dare na sarakunan duniya, ba na Larabawa kawai ko na Farisawa ba, face sai da kujerarsa ta tasgada ko ta kife ko ta bintsire ta gefe guda. Sannan kuma babu wato ainihin wani gadon mulki face ya tuntsura. Haka ba wani sarki a wannan safiya wanda ya iya cewa wani abu. Wato duk suka kurumci, duk sarakunan duniya kakaf a wannan rana duk sun zama kurame, ba sa iya magana tsawon wuni guda, ba sa iya magana. Bokaye masu wanda shaidanu ke kawo ma wato ainihin labarin da shaidanu suka samu suka hada da nasu, su wayannan bokayen su kuma ilimin su ya tafi, kowa ya waye gari bai san komi ba, ba ma abin da zai iya cewa, ba abin da zai iya cewa. Sihirin masu sihiri ran nan ya ɓaci, ya zama duk wani mai sihiri sihirin baya tasiri. Wata bokanya a cikin Larabawa ta zama ita ma an hana ta tasiri da motsi, wato ainihin tsakaninta da shaidanin da ke zo mata, ya zama shaidanin ya ƙaurace mata a wannan daren. Quraish sun girmama wannan dare, saboda haka ne ma sai su Laraba suke ce musu alullah, mutanen Allah. Sai ana ce ma Qurayshawa mutanen Allah, saboda abin da ya faru a cikin garin Makka a wannan daren ya nuna cewa lalle Allah ne wannan abu, akwai wani abu, amma ya zuwa yanzu mutane ba san menene ba, sai ana ce musu alullah. Mahaifiyarsa Amina salamullahi ta'ala alaiha ta ce, ɗana wallahi lokacin da ya faɗo to ya dafa ƙasa da hannunsa na hagu, sannan ya ɗaga kansa zuwa sama, fa nazar ilaiha, wato ya dafa ƙasa da hannayensa, sannan ya ɗaga kansa ya dubi sama, sai na ga wani irin haske ya haske ko ina,